Da 23. Ba dai ya cika ba. To, kamar yadda kuka gani, yanzu mun canza $100, za ku ga kuɗi da yawa da $100 ya baya, wajen 123,000. To, kuma mun yi lissafi, mun ce a kowane family a ce za mu kashe musu $6, wato $6, a ce da dala 5.6, 5.8, wato $6 da in short zai kama 7,440 naira plus or minus, ko 7,300, amma a bar shi a 7,300 kowane family guda ɗaya. So za mu ga 7,300 wani irin abinci ne zai iya dafawa a family guda, kuma ta ya zai iya ciyar da su, kuma in aka dafa musu abincin nan za su ji daɗi har cikin zuciyarsu. To, wannan sai kun biyo ni inda zan fara zuwa kasuwa na yi cefane tukunna. Bayan na yi cefane, sannan kuma zan sanar da family ɗin nan cewa washe gari zan zo in dafa abinci a gidansu mu ci tare. Don haka ku biyo mu ku ga yadda za ta kasance. Assalamu alaikum, ina fatan kuna lafiya. Yau ma na sake shigowa kasuwa domin in yi cefane na kamar yadda na saba da naira 7,300. Me $6 zai iya siya min yau ɗin a cikin kasuwan nan? Kan ku manta, naira 7,300, mu ƙirga tare da ku: 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000 da naira 300 kuna gani. Don haka yau abin da nake son dafa wa family da zan je dafa musu abinci shine ina son dafa musu taliya, dafa dukan taliya da kifi da juice da ruwa da ban san kuma mai canji na zai rage ba. In canji na ya rage, zan yi wani abu a kai. Da haka ku biyo ni mu ga abin da zai siya min. Bismillah. So yanzu na gama siyayyan abin da nake buƙata a nan. Na siyi mai, na siyi magi, na siyi spices, na siyi taliya. So zan yi lissafin abin da na siya yanzu in san naira na ne. Na ne man gyaɗa 120, guda biyu ya zama 240 kenan. So kamar yadda kuka gani, yanzu za ku biyo ni. Ban siyi protein ba, ban siyi kifi ba. Zan shiga can ciki, ga inda ake sada kifi, akwai fresh fish wanda zan siya. So yanzu za ku iya gani na, zan iya cewa na gama, na kammala siyayya na gaba kiɗa da zan yi girkin nan da shi. So na tabbata komai yanzu na siya duk abin da nake buƙata. Ka ku manta ya rage, ya kamata in siyo ice, amma ice sai na je gidansu zan aika a siyo min. Bari in duba na ne ya rage min. Kamar yau na yi siyayya da yawa yau, 1,000, 2,000, 5,300. Ina da naira 3,500. Canjin yanzu abin da ya rage min 1,000, 1,000, 2,000, 2,500 da 700 da 800. Amma ina da naira 40 da zan ba wani wanda na siyi taliya, zan ba shi naira 40. Da haka abin da zai rage min yanzu a nan shine 2,760. 2,760 abin da zai rage min yanzu kenan. Kuma zan siyi ice, zan siyi ruwa da sauransu. Yau na ɗan yi siyayya da yawa, gobe ba zan yi siyayya da yawa haka ba, amma family nan za su ci daɗi.
To,
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda na gaya muku, na ce yau gida da zan zo zan dafa musu taliya da kifi da juice. To kamar dai yadda kuka sani, yau ina Sarkin Fawa, gida Alhaji Ya'u, kuma za ku iya gani na da ba duka 'ya'yansa bane ba, domin 'ya'yansa 10, amma a cikin su 10n ka san to ya zan yi, na fi shakuwa da mata. To za ku iya gani na da 'ya'yansa mata, wacce zan so in san ya sunanki?
Sunana Hafsa.
To sunanta Hafsa, kefa? Ga Zainab, Hauwa, Nusaiba. To su ne wanda za su ƙawayena da nake da su yau da za su taya ni wannan girkin da zan yi. Kamar yadda na gaya muku, taliya dafaduka da kifi da juice ɗinmu da za mu haɗa bayan mun ɗora taliyar mu akan wuta. Sannan kuma na ga ba ku saki jiki da ni ba ne. A hankali ne za mu saba ni da su. Don haka ku biyo mu ku ga yadda girkin mu zai kasance. So kamar da kuke gani, ina da kifi a nan, zan samu wacce za ta taya ni wanke kifi. Ina da albasa. Ina da albasa da kayan miya. Na sa shi a fridge, shi yasa za ku ga yana da ɗan sanyi-sanyi. Sannan muna da taliyar mu da za mu dafa. Muna da mai da kayan magin mu a nan kamar yadda za ku gani. Don haka sai ku saki jiki, wata ta yanka min albasa, wata ta wanke min kifi, wata kuma sai ta wanke kayan miya, sai a yi jajjage. Yanzu bari zuba ruwa a cikin wannan. Ke ce Zainab ko? To tashi, tashi za ki ɗebo min ruwa. To kamar yadda kuke gani yanzu muna ƙoƙari ne mu haɗa kayan miyan. Muna gyare-gyare, za mu shiga mu je yanzu zan je in haɗa murhu. Waye suna taya ni, mai wanke min kifi na yi, mai gyara min albasa na yi, mai gyara min kayan miya na yi. Ni kuma zan je in haɗa kayan girki, wato murhu na ice, zan haɗa wuta.
Shigowa zaki wurin anti.
Ɗan ajiye shi tukun, wai bari mu buɗe wai.
Mama, a ba ta takarda.
To, kamar yadda za ku gani, na haɗa wuta ba tare da na sa kalanzir ba. Wannan lesson na farko kenan. Wannan kuma tun lokacin iyaye da kakanni aka koya mana inda za mu iya management na girki na abinci. Ice ne da 'yan ledodi na sa yara suka haɗa mun.
Wannan ledodin shine na hada da ice na, shine wuta na ya ci. Gashi na wuta yana ci a tukunya ma yanzu yana neman ya bushe. Zan sa man gyaɗa da kayan miya in hada kayan taliya na. Sannan kuma it has been long rabona da in yi girkin ice, so I'm so excited ina girkin ice da ba tare da na amfani da kalanzir ba. Da haka kuma za ku iya yin amfani da ice da leda ba tare da kun sha wahalar neman kalanzir ko neman kuɗin siyan kalanzir ba. To yanzu yanda za ku gani, komai na haɗa komai da komai. Yanzu dai mu jira taliyar mu ya nuna.
Ku ya iya girki. Bismillah. An ce yabon kai jahilci. Ya yi daɗi sosai? Ya. Yanzu ina son muku tambaya. Yanzu tambayar da nake son muku yanzu shine, a tunaninku, kowace za ta gaya min ita abin da take tunani, a tunaninku daga zuwa kasuwa har yin cefanen nan har dafa abincin nan, kar ku manta muna da yawa kuma a cikin tukunya wanda kuma zai ishi wajen mutum biyar ko shida a cikin tukunya. Da mu ɗin nan mu biyar da muke ci, that means abincin da muka dafa abincin mutum 10, abincin mutum 10 muka dafa. A tunaninku da ruwan nan da wannan ruwan da shiga kasuwa da yin cefanen da zuwa nan siyan ice da ruwa da dafa abinci na, kuna ganin za a kashe kamar na? Zainab, kina ganin kamar an kashe naira nawa na wannan dafa abincin gaba ki ɗaya?
Kamar dai za a iya kashe
3,000. Ke fa? 4,000. Eh? Ko biyar. Ke fa?
Huɗu ko biyar.
Ke fa? 4,000 ko biyar. To, zan iya cewa kun yi daidai. 7,300 aka bani in yi wannan cefanen, in je kasuwa, in yi siyayyan nan, in kawo, in dafa, sannan kuma a zauna a ci. Kar ku manta kuma muna da juice da muka haɗa a gefe ɗaya. To, a 7,300 da aka bani, canji na ya rage 2,000. To kun ga 5,000 kenan na kashe. 5,000 da ɗan canji dai kaɗan haka, abin da na kashe kenan a wannan girkin gabaki ɗaya na mutum 10. Dama abin da muke so mu jawo hankalin mutane a kai shine, akwai mutanen da suna tunanin cewa in suka ba da 5,000 a ciyar da mutum, sai su dinga gani kamar yayi kaɗan, sai su ki bayarwa, suna jira sai sun samu da yawa. To mun yi wani abu ne ba don komai domin mu jawo ra'ayin mutane ga cewa watan Ramadana da zai taho, da 5,000 kacal za ka iya ciyar da mutum 10 a rana ɗaya. To wannan shine dalilin da ya sa muka haɗa wannan abincin, kuma muke so mu tabbatar cewa wannan 7,300 nan lalle wanda a dala in za a yi lissafa 7,300 a dala, dala 6 kenan, dala 5, 6 kacal da shi muka yi wannan girkin. Kuma a dala 6n ma mun samu canji. Kuma banda abinci da muka zuba a nan da ruwan da juice nan, muna da abinci kuma da ya rage a cikin tukunya da yawa. To wannan ya nuna cewa in mutum ya ba da dala 6, dala 6 kawai, wato naira 7,300, in Allah ya yarda a lallace kar mu takura da yawa, mutum bakwai za su ci su koshi a ranar Ramadan kwana ɗaya. Don haka da wannan ne muke jawo ra'ayin mutane, da wannan ne muke jawo hankalin mutane, muke so mu nuna musu cewa in za ka yi sadaka, in za ka ciyar da mutane, ba abin da ya kankanta. Da dala 6, wato naira 7,300, za ka iya ciyar da gida guda a watan Ramadan. Don haka muna fatan mutane 'yan uwanmu musulmai za su ga wannan abin da muka yi domin mu nuna musu cewa lalle lalle abin da muke faɗi ɗin haka ɗin ne, ba ƙarya muke yi ba. Don haka muna fatan za mu yi Ramadan lafiya. Ya kika ji shi? Ya yi zaƙi sosai? To. Bismillah, ƙananan yara, ku zo ku sa hannu mu ci. Bismillah, bismillah. Ku wanke hannu, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo ku sa hannu mu ci. A ci a hankali, kar a ƙone. Ke ma, ke ma, ci, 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 ci. A ci a hankali, kar ya ƙone. Bilki? Ya kuka ji abinci ne? Sai shiru kuka, ba wanda ya ce komai. Ya yi daɗi?
Za ku so mama ta yi muku irin wannan da azumi? Eh? Ta, kun ji fa? Wai suna so a yi musu irin wannan da azumi. Abincin nan ya shiga, kun ji daɗin shi? To, a madadin ƙungiyarmu na Today's Life Foundation, wato ƙungiya mai taimakon marayu da ciyarwa da shayarwa, da kuma Aisha Humaira wacce ta bamu wannan kaya ta ce mu rabar. So muna fatan za ku yi azumi lafiya, kuma da yake yanzu sanyi ake yi. So Aisha Humaira ta haɗa da bargo, kayan sanyi, ta ce gashi nan a babba mutane su samu su yi amfani da shi. Zainab, kin san ke ce favorite ɗina ko? Eh, yauwa. Ga rigar sanyi, a samu na rufa, gashi, ga kayan sanyi. Bari in baku. Sannan muna da masara da shinkafa a nan. Shinkafa ce. Da wannan. To, mun gode da kuka ba mu haɗin kai, mun gode da muka yi wannan abin tare da ku, kuma muna fatan za mu yi azumi lafiya. Mun gode. See you, ai mana hoto.
Ku ce an gode.